Da INEC da kanta da Tinubu, me bambancin su? Ai Tinubu shine INEC, INEC shine Tinubu. Duk wani abin da ka gan suna yi, Tinubu ne ya ba su umarnin su yi.
To amma kuma baka ganin cewa su a INEC din suna yin abin da ya dace ne?
Duk abubuwan da INEC suke yi akan wannan magana bai dace ba. Duk wani demokratiya da ake gani a duk duniya, in ana so demokratiya da ya ƙarfi, to adawa sai ta yi ƙarfi. Duk lokacin da ana nema a kashe adawa, to ana nema a kashe demokratiya ne. Tinubu yana nuna cewa yana tsoro adawa. Kuma mutum da shi Tinubu da kanshi ai dan adawa ne da kullum sai ya yi adawa da gwamnati, amma yanzu wai ya hau kan mulki baya son adawa, haka yake yi.
To tun kafin yanzu mutane da dama a Najeriya sun cire tsammanin INEC za ta yi zaɓe na adalci a bisa zargin su. Da wannan mataki da ta ɗauka, a ganin ka har yanzu INEC na da kima da za ta iya gudanar da zaɓe mai gaskiya a shekarar
Ba za su yi zaɓen gaskiya ba. Kasan nan ta zama abin takaici saboda za ka dinga duba abubuwan da suke faruwa kasan. Yanzu abubuwan da yawa da suke faruwa kasan tana yi kamar lokacin da muke mulkin soja. Saboda in ba wai kasan da kasan ya lalace ba, ya za a zuwa ce ana cikin demokrasiya amma ba so adawa kwata-kwata? Shugaban kasa ya duk gwamnoni sun koma jam'iyyar shi, amma shugaban kasa yana jin tsoron adawa a kasan. Gwamnoni kamar 32 ne yanzu suke APC, amma wai kuma APC tana da INEC, tana da sojoji, tana da polisawa, tana da komi dai, tana da CBN, tana da kuɗi, tana da milki, tana da komi, amma wai tana jin tsoron adawa. Wani irin kasa ne a duk duniya da suke magana cewa suna demokrasiya ne suke irin wannan? Lokacin Abacha ne, a tunanina ne lokacin ne Abacha ya kashe duk wani opposition a kasan, shi kadai ya zama yana so ya yi takara, shi kadai ya zama shugaban kasa. Yanzu Tinubu yana yin kamar wannan lokacin, kamar mun koma kasan, kamar ta koma baya kamar shekara 30 da wani abu kenan. Kullum gaba ɗaya duk duniya ana ci gaba, amma Najeriya tana kullum tana ci baya. Wannan abun taƙaice ne kuma abun ban haushi ne. Ni ban gane wani irin demokratiya da Najeriya take ta ce take yi ba.
To idan aka ce an cire sunan David Mark daga cikin bayanan INEC amma kuma an bar ita kanta ADC ɗin, menene abin damuwa dangane da wannan mataki da suka ɗauka?
Ina ruwan gwamnati da abin da 'yan adawa suke yi? Gwamnatin nan ne ta zo ta amfani da Wike don ta kashe PDP saboda ba ta son adawa. Yanzu ta zo tana amfani da mutanen da sun riga sun ce sun bar jam'iyyar ADC din, amma gwamnati tana amfani da su su je kotu, su yi haɗin baki da gwamnati, su dawo su ce ai ba su yi resigning daga ADC ba. Duk irin wannan abubuwa za ta kashe demokratiya. Duk irin wannan abubuwa ne ya sa lokacin First Republic aka zo aka kashe demokratiya a mulkin soja suka zo suka yi mulkin soja. Duk wani lokacin da ka gan sojoji suka zo suka hana demokratiya, duk irin wannan abubuwa ne da yake sa sai sojoji su zo.
To baka ganin ita kanta a jam'iyya mai mulki yanzu tana yin duk abu mai yiwuwa ne wadda zai sa ta samu wato nasara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
Amma yanzu wai shi shugaban kasa yana da duk gwamnoni, yana da INEC, yana da komai, tsoron me yake ji? Tsoron me? Yanzu akwai mai hana shi ma da ce yan adawa din suna da ƙarfi, akwai mai hana Tinubu cin zaɓe? Akwai mai hana Tinubu cin zaɓe? Me na jin tsoron adawa?
Amma kana ta batun yana ta batun tsoron adawa, me yasa kake cewa yana tsoron 'yan adawa?
To ina gan saboda ya san zaɓen da ya wuce bai ci ba ne. Ina gan wannan tsoron yake, because in ba wai inda gaske ne ya ci zaɓen wanda ya wuce, ai bai kamata ce yana jin tsoro ba.
To bai ci ba kuma yake shugabantan Najeriya yanzu.
Ba Afirka muke ba, ba Afirka muke. Afirka so, mutane, shugaban kasa so nawa ne a Afirka suke mulki da basu ci zaɓe ba? To Afirka muke, kuma a Afirka komai yana yawa ya faru. Saboda haka in ba wai inda gaske ne cewa ya ci wancan zaɓen da ya wuce, an bai kamata a ce yana doka irin wannan matakan ba. Duk wannan matakan da suke dokawa ta nuna cewa ba su ci wannan zaɓen ba, kuma suna jin tsoron cewa ba su cin wannan mai zuwa ba.
To yanzu in na fahimce ka, kana zargin cewa akwai hannun jam'iyya mai mulki kenan akan abin da ya fara faruwa
Ba wai zargi ba, akwai hannunsu a ciki. Ba akwai hannunsu a duk wannan abubuwan da suka yi a PDP ba.
Wannan ai duk inda ka ga mutane suna rawa, akwai wanda suke buga ganga.
To INEC na cewa tana bin umarnin kotu ne, amma kuma wasu na ganin hakan ya raunana ADC a matsayin jam'iyyar adawa. To a ra'ayinka, wannan doka ce kawai ake bi ko kuma dai wata dabara ce ta siyasa domin daƙile adawa kafin zaɓen shekarar 2027?
Da INEC da kanta da Tinubu, me bambancin su? Ai Tinubu shine INEC, INEC shine Tinubu. Duk wani abin da ka gan suna yi, Tinubu ne ya ba su umarnin su yi.
To amma kuma baka ganin cewa su a INEC din suna yin abin da ya dace ne?
Duk abubuwan da INEC suke yi akan wannan magana bai dace ba. Duk wani demokratiya da ake gani a duk duniya, in ana so demokratiya ta yi ƙarfi, to adawa sai ta yi ƙarfi. Duk lokacin da ana nema a kashe adawa, to ana nema a kashe demokratiya ne.
To ka bayyana a shafinka na sada zumunta cewa ya kamata ADC ta yi zanga-zanga a ofishin INEC domin nuna adawa.
Kwarai da gaskiya
Me ka dogara da shi da kake wannan kira ga 'yan adawan?
Duk duniya, in irin wannan abun ya faru, ya kamata a ce washe gari 'yan adawa ya kamata a zuwa ce wai sun tarar INEC ya tarar da su a ofis ɗinsu a cike. Ya kamata a ce mutane 100,000 suna wurin, saboda in aka bari irin wannan abubuwan suna faru, za su kashe demokrasiya a Najeriya.
To baka ganin abin da ke faruwa tsakanin APC da ADC a yanzu kawai abu ne kawai na siyasar Najeriya?
Ai wannan tsoro, Tinubu yana nuna cewa yana tsoro adawa. Kuma mutum da shi Tinubu da kanshi ai dan adawa ne da kullum sai ya yi adawa da gwamnati, amma yanzu wai ya hau kan mulki baya son adawa, haka yake yi.
To tun kafin yanzu mutane da dama a Najeriya sun cire tsammanin INEC za ta yi zaɓe na adalci a bisa zargin su. Da wannan mataki da ta ɗauka, a ganin ka har yanzu INEC na da kima da za ta iya gudanar da zaɓe mai gaskiya a shekarar
Ba za su yi zaɓen gaskiya ba. INEC, duk abubuwan nan da INEC take yi tana nuna kamar INEC sun zama 'yan fashi da ta'ada. Saboda ni ba na ganewa, ina ruwanku da karyan 'yan adawa, ina ruwanku? INEC tana yi ne kamar tana jam'iyyar APC. Kuma wannan ba daidai ba ne.
Ba ka ganin cewa ita INEC tana yin abin da ya dace ne?
INEC da kanta, shugaban INEC da kanta sun san cewa wannan abin da suke yi, suna haɗa baki da gwamnati, suna haɗa baki da APC su kashe PDP, su kashe ADC, su kashe adawa. Ai wannan ba daidai ba ne.
To a matsayinka na ɗan gwagwarmaya a Najeriya, me za ka faɗa a ƙarshe a daidai wannan lokacin da ake tunkarar zaɓen
Maganan da zan faɗa shine ni ba zan bar gidana ba, amma ina kirawa 'yan adawa wanda suke jam'iyya su daina maganganu a yanar gizo, su daina press conference, su daina cacan baki, su shiga kan titi, su yi zanga-zanga don su tabbatar cewa ba kashe demokrasiya ba. Amma ni dai ba zan bar gidana ba, tunda ni yanzu ba dan siyasa ba da ni ina office ɗina, zan ci gaba da aikina na lawyer, kuma duk iyakaci na irin wannan maganganun da nake yi don nuna goyon baya na cewa ba na goyon bayan a kashe demokrasiya a Najeriya.
To amma kuma waɗannan maganganun naka na nuna cewa kamar kana ɓangaren 'yan adawa ne.
Ni ba na ɓangare na adawa. Yanzu ina ce a kada kashe demokrasiya, ina ce kada kashe adawa ƙasa. Saboda na faɗa cewa kada kashe demokrasiya, kada kashe adawa kasan, ya nuna cewa ni dan siyasa ne ko kuma ina bin goyon bayan 'yan adawa? Ha ba dan Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.